Ya kai ɗan uwa musulmi, ka yi wa kanka faɗa, ka riƙa ba da lokaci domin sauraron maganar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan labarai ne da suka shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Kai canka idan labari irin wannan wanda ya shafi annabinka baya burge ka, baya ƙayatar da kai. Ka yi asara idan annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani kaso a cikin lokacinka domin ka saurari maganganunsa da tarihinsa da tarihin sahabbansa. Wannan wani yanki ne na makon sahabbai daga cikin lakcocin da malamai suke gabatarwa, wanda ake gabatarwa a masallatai mabambanta a jihar Kano. Saurari labarai masu muhimmanci daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, za ku karu, za ku ƙara imani, za ku ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, za kuma ku ƙara ilimi mai amfani.
Yake cewa shi Abdullahi dan Umar yake cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane, wato sahabbai, sun kasance idan ɗayansu ya yi mafarki sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ba shi labarin mafarkin da ya yi, sai Annabi ya gaya masa fassarar mafarkinsa. Ya ce ni a wannan lokacin ina matashi na, ina kwana a masallaci, a lokacin ko aure bai yi ba, ina kwana a masallaci. Saboda haka ina ta san nima in ga na yi mafarki dan in zo in gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bani fassararsa. Ya ce ina bacci kawai sai na mafarki ga wasu mala'iku nan guda biyu sun zo sun kama ni, sun dirfafi wuta da ni. Shikenan sai na ga wuta ga ta nan an yi mata, wato an ɗaure bakinta kamar yadda ake ɗaure bakin rijiya. Sannan ga wasu mutane da na san su a cikin wutar. Saboda haka sai na riƙa cewa a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar. Ko kai ne kai mafarki kaga an mala'iku sun sunkume ka sun nufi wuta da kai, dole hankali ya tashi. Ce nake cewa a'udhu billahi minan nar, Allah kai mana tsari daga wuta. Yace sai ga wani mala'ika ya tare mu, sai yake cewa da ni lam tura, kakka firgita, kakka tsorata. Sai mafarkin ya kare a haka. Kaga dole hankali ya tashi. Shi maimakon ya mafarki yana aljanna ko yana cin 'ya'yan tatuwan aljanna, sai ga mala'iku za su kai shi wuta. Har ya ga wasu mutane a cikin wuta da ya sani. Na haka da ya je sai ya gaya wa 'yar uwarsa Hafsa ummul mu'minin labarin mafarkin da ya yi. Ita kuma sai ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Madalla da wannan mutum Abdullahi, dama yana tashi da dare yana sallah. Kaga kamar ya kwadaitar da shi akan cewa ya riƙa qiyamul layli, amma minan layli, ba wai duka dare ba. To daga lokacin sai sayyidina Abdullahi dan Umar ya daina bacci a daddare sai dan lokaci kankani. Fakana la yanamu, fakana ba'du la yanamu min al-layli illa qalilan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam law kana yusalli min al-layli. Amma tun daga lokacin da ya ji wannan sai ya zanto dan baccinsa kaɗan yake yi da daddare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Haka nan daga cikin irin wannan biyayya, wata addu'a da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falalatta, tun daga lokacin ya lizumce ta har ƙarshen rayuwarsa. Ita kuma riwayar Sahih Muslim, lokacin da Abdullahi dan Umar yake cewa muna cikin sallah, sai wani mutum yake ce, sai muka ji wani mutum yana cewa Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Da aka gama sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qailu kalimati kaza wa kaza, wane ne yake faɗar wannan kalmomi da na ji? Sai wani mutum daga cikin mutane ce ana ya Rasulullah, ni ne ya ma'aikin Allah. Sai Annabi ya ce ajibtu laha futihat laha abwabus sama. Nayi mamakin wannan kalma, an buɗe mata ƙofofin sama, wato Allah subhanahu wataala ya karɓe ta hannu biyu. Shine Ibnu Umar yake cewa fa ma taraktuhunna منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalik. Tunda na ji manzo Allah ya faɗi haka, ban bar waɗannan kalmomi koyaushe cikin faɗar su nake. Haka nan lokacin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan rubuta wasiya, hadisin sa yana cikin Sahih Muslim, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙƙin musulmi ne wanda yake da wani abin da zai yi wasiya a kansa, kada ya kwana uku, ya yi kwana uku bai rubuta wasiyarsa ba. To tun daga lokacin da Sayyidina Umar ya ji wannan, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ji wannan, sai ya zanto ba daren da ya wuce gari ya waye bai rubuta wasiyar abin da yake ganin ya kamata a yi masa bayan rasuwarsa ba, tun daga wannan lokacin. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito da sanadi hasan daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, yake cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar yana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani riga, na sa riga ce da aka kawo daga Masar, sannan ya sa wa Usama shi ma ya bashi wata riga ya sanya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga kayana suna wato sun wuce idan sawu, suna jan ƙasa. Sai Annabi ya bi shi, sai ya kama kafaɗar Abdullahi dan Umar ya ce, yabna Umar, kullu shay'in massal arda min ath-thiyab fa fi an-nar. Duk wani abin da ya riƙa jan ƙasa daga cikin tufafi to wuta. Wato iya inda ya kai ya wuce idan sawu, Allah zai azabtar da wannan gabar da wuta. To tun daga lokacin Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil yake cewa fara'aitu ibn Umar yattaziru ila nisfi saq. Tun daga lokacin duk sanda na dubi kayan sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, zanga ya rabin kauri ne, bai sake barin kayansa suka je ƙasa ba. Haka nan daga cikin irin wannan misalai akwai Khuraym ibn Fatik al-Asadi. Khuraym ibn Fatih al-Asadi sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama da ya halarci Uhud, ya halarci Badar a bisa kauli sahihi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ayyu rajulin anta laula khallatani fika, kai dai ba ƙaramin mutum ba ne ba dan wasu ɗabi'u bi da kake da su ba. Sai Khuraym ya ce da shi, ya Rasulullah, ma huma, waɗannan ɗabi'u ne guda biyu? Sai ya ce da shi, tusbilu izarak wa turhi sha'rak, kana barin tufafinka su wuce idan sawu, kana isbali, sannan kuma kana barin gashin ka yayi yawa a kanka. Da ya ji haka sai ya ce, la jarama la a'udu, ba shakka ba zan ƙara ba. Daga nan ya je ya datse gashinsa kuma ya ɗaga kwarjallansa, bai ƙara barin shi ya yi sauka ƙasa ba. Haka nan wata rana Abu Zar, wannan hadisin sa yana cikin hadisin Khuraym ibn Fatik, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musannaf Abdul Razzaq, yana cikin Tabaqat ibn Sa'ad da littafin Al-Ahad wal Mathani na Ibn Abi Asim, kuma hadisi ne wanda yake hasan bi turuqihi. Haka nan akwai a cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisin Abu Dharr al-Ghifari, ce wata rana mun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam muna tafiya a cikin Madina, sai muka fuskanci Uhud. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zan so a ce ina da dukiya zinari kamar yawan dutsen Uhud, a ce na kwana uku ba tare da na rabar da kuɗin ba ko na bar dinari, sai dai dinarin da zan aje saboda biyan bashi, face na riƙa rabawa mutane, illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza wa ashara bi yadihi. Sai na riƙa rabawa mutane, wato ba zan bar wannan dukiyar ta zauna kwana uku a gurina ba tare da na rabar ba, sai dan abin da zan bari dan biyan bashi. Yace, ya Aba Zar, Abu Zar ya ce, labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Yace, al-aktharuna humul aqalluna illa man qala hakaza wa hakaza. Waɗanda suka tara a duniya su ne masu ƙarancin wadata a lahira, sai wanda zai riƙa ba da kuɗinsa, ya ba da nan, ya ba da can, ya ba da nan, ya ba da nan. Sannan sai ya ce wa Abu Huraira, makanaka la tabrah hatta arji ya Aba Zar, hatta arji, tsaya a nan. Sai ya nuna masa wani guri, ya ce tsaya a nan, kakka bar gurin nan har sai na dawo. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi har ya bace min da gani, kuma da daddare ne bayan sallar isha'i. Can sai Abu Zar ya ji wani sauti, ya ji wani ƙara, sai yake tsammanin ko wasu ne suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Sai ya yi yunƙuri don ya kai ɗauki, sai ya tuna Annabi ya ce kai ya bar gurin, sai ya dawo tsaya. Har Annabi ya dawo sai ki ce, Rasulullah, na ji wani sauti, sai na yi tsammanin ko wasu ne suka kawo maka farmaki. Ya ce masa, a'a, Jibrilu ne ya zo min, ya ce da ni duk wani cikin al'ummata da zai mutu baya shirka da Allah, to ƙarshen shi sai ya shiga aljanna. Dakhala aljanna. Abu Zar ya ce, wa in zana wa in saraka, ko ya taɓa zina ko ya taɓa sata? Annabi ce, wa in zana wa in saraka. Haka nan cikin irin wannan biyayya, Abdullahi dan Mas'ud kamar da ke cikin Sunan Abi Dawud, ya zo zai shiga masallaci, Yana zuwa daidai ƙofar masallaci sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ijlisu, ku zauna, ku zauna. Daidai ƙofar masallaci kawai sai ya zauna. Shi ba a waje ba, shi ba a cikin masallaci ba, saboda kawai abin da ya shigo kunnensa ijlisu, ku zazzauna, ku zazzauna. Kuma ya ji sautin manzon Allah ne. Annabi ya hango shi tsaye zaune akan ƙofar masallaci ya ce ta'ala ya Abdullah, ta'ala ya Abdullah ibn Mas'ud, shigo, shigo, shigo. Ya nuna masa ba da shi yake ba, da na cikin masallacin yake, ba shi mai shigowa ba. Amma saboda gaggawa na ya ga ya zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya ya gane da shi ake ba ko ba da shi ake ba, tunda dai Annabi ya ce ijlisu, kawai sai ya zauna. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski sayyidina Umar yana rantsuwa, yana cikin wata jama'a haka suna tafiya, sai yake ji shi yana rantsuwa da babansa, kamar yadda suka kasance a jahiliya suna yi. A jahiliya sun kasance suna rantsuwa da iyayensu. Sai ya ji sayyidina Umar yana rantsuwa da babansa, sai ya ce da shi ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum wa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ku saurara, Allah ya hana ku ku riƙa rantsuwa da iyayenku, wanda duk zai yi rantsuwa to yayi da Allah ko yayi shiru. Sayyidina Umar yake cewa fa wallahi ma halaftu biha منذ سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذاكرا ولا آثرا. Tunda na ji wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni a karan kaina ban ƙara yin irin wannan rantsuwar ba, kai ko labarin wani yayi ma ban ƙara yi bayarwa ba. Ba wai shi a karan kansa yayi ba, ko ya hikaito cewa wane ya ce na rantsi da babana bai yi ba. Saboda tsananin cika wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wannan hani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Kai wani lokaci ɗaya daga cikinsu zai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wata magana, sai ya ci da shi ake, nan da nan sai ya ɗau lamba, kamar yadda ya faru da Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu. Abu Dawud da Ibn Abi Shayba sun fitar da sanadi mai kyau. Wa'il ibn Hujr wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar gashinsa ya yi tsawo, ya yi tsawo har gadon baya. Sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji Annabi yana cewa zubabun zubabun. Kalmar zubab a larabci suna amfani da ita don su nuna shu'umi, wato shu'umi shu'umi, kamar yana nuna wani sharri sharri sharri. Yana jin haka sai ɗauka da shi ake, sai ya je ya rage gashinsa. Sai kashe gari ya zo ga Annabi, gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya gan shi ya datsa gashinsa. Shine Annabi yake cewa inni lam a'nika wa hadha hasan, ni fa ba da kai nake ba, wannan magana da ne ba da kai nake ba, amma yadda kai ɗin nan yafi kyau. A haka nan Jabir ibn Sulaim al-Hujaimi Abu Jurai, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud da waninsa da isnadi hasan, yake cewa Annabi sallallahu hadisi ne dogo, amma a ciki daga cikin abin da ya nema wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah ahad ilayya, ya ma'aikin Allah, kai mun wasiya, kai mun wasiya ni da kai. Sai Annabi ya ce da shi la tasubbanna ahadan, kakka kuskura ka zagi wani, kakka kuskura wani abu ya haɗa ka da wani kai zagi. Shine yake cewa fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan. Tun daga lokacin ban ƙara zagin wani ba, ɗa ne ko bawa ko raƙumi ko dabba, gaba ɗaya ne na zagin duk wata halittar Allah, saboda wannan abu da Annabi ya ce da shi la tasubbanna ahadan, kakka kuskura ka zagi kowa. Ba maza kaɗai ba, har mata haka suke gaggawa duk sanda Annabi ya ce ku yi kaza, nan da nan za su yi. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin sahihaini, shi ma yana tabbatar da wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar Idi ya je wa maza huɗu ba, ya ji cewa mata ba su ji ba, sai ya kira Bilal, sai suka tafi ɓangaren da mata suke, sai ya musu wa'azi, ya musu huɗu ba, ya tunatar da su Allah, ya umarce su su riƙa sadaka. Shine Bilal yake cewa Fara'aituhunna yahwina ila adhanihinna wa huluqihinna yadfa'na ila Bilal. Ji Abdullahi dan Abbas. Nan take sai naga mata wasu su sa hannayensu a kunnuwansu su cire ɗan kunnuwansu na zinari, wasu su cire sarƙarsu ta zinari suna ta bawa Bilal. Saboda kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da sadaka. Nan take ba ma sai sun je gida ba, a'a, abin da yake jikinsu a lokacin suka riƙa bawa Bilal a cikin, wato yana sawa a cikin mayafinsa. Ummul mu'minina Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anha, wata rana ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yake cikin Sahih Muslim, hadisin Nu'man ibn Salim an Amr ibn Aus an Ambasa ibn Abi Sufyan. Ummul mu'minina Ummu Habiba ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla 12 raka'atan fi yawmin wa layla buniya lahu bihinna baytun fil janna. Wanda duk zai lizimci sallolin nafila raka'a 12 dare da rana, su ne arrawatib 12, to da su Allah zai gina masa gida a aljanna. Shine Ummu Habiba take cewa fama taraktuhunna منذ sami'tuhunna min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga lokacin da naji Annabi ya faɗi wannan falala ban bar waɗannan salloli na nafila na rawatib ba. Kai wani lokaci ma za ka ga suna barin abin da suke da buƙata a lokacin da suke da buƙata, ko abin da suka saba da shi a lokaci ɗaya, su ji hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi watsi da wannan abu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce gaban sahabbansa daga sun ɗora tukwane suna ta zaɓaɓɓaka da nama a ciki. Annabi ya ce ma haza, menene a cikin tukwanen nan? Suka ce ya Rasulullahi lahmu humurin, naman jaki ne muke dafawa. Annabi ya ce al-humuru ahliyatun am wahshiya, naman jakin gida ko na daji? Suka ce bal ahliya, jakin gida ne. Annabi ya ce faqfuha, ku kifar da waɗannan tukwanen. Ya ce fa akfainaha, nan take muka kifar da waɗannan tukwanen. Wa inna lajiya'un nashtahi, a lokacin muna tsaka da jin yunwa kuma muna sha'awar mu ci, amma da Annabi ya ce a kifar, nan take suka kifar. Wannan ruwaya ta zo, hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wata rana an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana fata cin jakuna. Annabi ya shiru bai ce komai ba. Aka sake dawo aka ce ya Rasulullahi ukilatul humur, jakuna fa ana neman a cinye su. Annabi bai ce komai ba. Wani ya zo ya ce ya Rasulullahi faniyatul humur, jakuna fa sun kare. Annabi ya aika mai shela, ya shiga yana shela, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum al-humur al-ahliya. Allah da manzansa sun hana ku ku ci naman jakin gida. Shine yake cewa fa ukfi'atil qudur wa innaha latafuru billah. Wasu gidajen an ɗora tukwane suna raɓaɓɓaka da nama, amma daga jin shelar mai shela nan da nan aka fito ana ta kifar da waɗannan tukwane a lokacin da suke sha'awa, a lokacin da suke buƙata, amma saboda hanin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan take sun bi umarni. Ka duba ka ga yadda giya ta zama al'ada a gurin Balarabe. In bai sha da safe ba zai sha da rana, in bai sha da rana ba zai sha da daddare, ko ma ya sha a duka waɗannan lokutan. Wanda har Allah ya ce da su la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Cikin matakan da aka yi na hana su, aka fara hana su shan ta lokacin sallah. To yadda giya ta zama musu kamar ruwan sha. Amma al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito mana hadisi daga Anas yake cewa wata rana a gidan Abu Talha ya tara abokansa, bakinsa. Anas din shine mai raba musu giyar, yana raba musu giya suna sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mai shela, aje ayi shela, innal khamra qad hurrimat, an haramta giya, an haramta giya. Mai shela da kabi sako sako cikin garin Madina yana ta shela, yana faɗa mutane sahabbai cewa an haramta giya. Nan take Abu Talha ya ce fita, ya ce wa Anas fita, Ka kwara yadda wannan giyar. Ya ce sai na fita na kwara yadda ita, ina duba saƙo-saƙo da lungu-lungu na garin Madina, sai na ga kawai giya ce take kwarara. Kowa ya fito da giyarsa ya zubar a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ka duba yadda yanzu hukumomi suke ta kashe kuɗi akan su dakatar da shan ƙwaya, kayan ƙwaya, kayan maye, abu ya gagara. Saboda me? Saboda ba tarbiyya ce ta imani ake bayarwa ba, so ake abi dabaru na ɗan adam. Shi kuwa Allah subhanahu wataala ba da haka aka dakatar da shan giya da ta zama musu ɗabi'a ba. Da imanin su Allah subhanahu wataala yake kiransu, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum turhamun. Lokacin da ayat ta sauka, la'allakum tuflihun, lokacin da ayat ta sauka a ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma yuridu ash-shaytanu an yulqi, inna ma yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Ko kun daina? A lokacin kace intahaina ya rab, mun daina, mun daina.